Hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, da ta ce da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi sallama ƙarshen da aka saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fath, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ajiye wannan ma'anar a cikin sallah, sai zama yana tawilin Qur'ani, yana fassara Alqur'ani a cikin ruku'unsa da sujadarsa, yana cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. To wannan yana nuna mana ashe ana so me fassara idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah da buɗin Allah ya zo, to kawai kai ta tasbihi haɗe da gode wa Ubangijinka, kuma ka nemi gafararsa, haƙiƙa shi mai karɓar tuba ne. Ta sai aka ce ma'anar wannan shine rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ƙarshe, shine nasarar Allah da buɗinsa. Ai Allah ya tada kai, ka zama buɗi ga al'umma, ka zama haske ga duniya, ka zama kuma sannan sanadiyar ka Allah ya kawo taimako. Da kana cikin kunci da wahala da ƙasƙanci da kai da mutanenka, Allah ya ɗaukake ka, ya ɗaukake al'ummarka, ya ɗaukake addininka. Don haka nasarar Allah ta zo, kuma ka samu buɗi. Garin da da aka kore ka yanzu kuma garin ya zama naka, shine Makka. To wannan buɗin Allah ya zo. To ashe ka gama aikin da ka zo yi kenan. Dama ka zo ne don a samu wannan, kuma ya cika. Ka ga yanzu aka koma wurin Ubangiji ka yi report ɗin aikinka. To tun da aiki ya zo ƙarshe, rayuwa ta zo ƙarshe, to ga abin da za ka duƙufa kai ta yi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai ta tasbihi, kai ta istighfari. To wannan ashe yana nufi duk mutumin da Allah ya bashi shekaru, shekaru suka ja, ya ga alamar cewa yanzu fa rayuwa ba sabuwa, sai dai ya za a ƙare wadda aka fara. To wannan mutum ya yi ƙoƙari ya yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawilin wannan aya, kai ta yin ƙoƙarin kula da addini, da yawan tasbihi, da yawan istighfari, da yawan ambaton Allah, zai zama da shi zaka cika rayuwarka. Shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya jawo Abdullahi ibn Abbas, ya ba shi matsayi a cikin majalisar wato ƙoli ta zartarwa na waɗanda suke ba shi shawara a kusa, duk dattijai ne, amma sai ya kawo shi shi ɗan shekara 20 da wani abu, sai sa shi a cikin wannan majalisar. Sai ga me zai kawo wannan kuma. To sai waɗansu su suna ɗan ƙorafi. Sai wata rana yana so ya nuna musu matsayin wannan saurayi, sai ce da su, wa zai gaya mun ma'anar iza ja'a nasrullahi wal fath? Kowa yazo yake cewa nasarar Allah ta zo, an samu ɗaukaka. Shi yasa kawai Allah ya ce ai ta tasbihi ana godiya saboda mun samu ɗaukaka, mun samu daraja. Kai fa, kowa ya faɗi haka. Da ya zo wurin Abdullahi ibn Abbas ya ce kai fa, sai ce a ni ba haka nake gani ba, ai surar abun kuka ne, ba abun farin ciki ba, ai tana faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya ne. Shi yasa aka ce ta tasbihi kawai don rayuwa ta ƙare, komawa zai yi. Sai ce wallahi ni ma duk da bamu haɗa baki da kai ba, abinda ni ma ya zo mun a fasara kenan. Ya ce to kun ji yaron nan ya iya abinda ba ku iya ba, shi yasa dole ya zauna a nan. Harka ce ta ilimi, an fahimta? To wannan shi yasa malamai suke cewa, shi yasa al-Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihin sai yayi babi, yace babin da yake nuna mutum ya ƙara ƙoƙari da zagewa akan ibada idan rayuwarsa ta zo ƙarshe. To ya ne ake gane rayuwar mutum ta zo ƙarshe? Shine duk mutumin da ba wai ciwo ba, ba komi ba, amma sai ga ya kai shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'maru ummati 60 aw 70. Yace ni rayuwar al'umma ta range inda Allah ya bani na galibin mutane a rayuwarsu shine shekara 60, shine average. Aw 70, ko wanda yayi sa'a ya kai 70. Yace qalilun man yujawizu zalik, wanda zai wuce 70 ya je 80, yace dan kaɗan ne, ko ba su ne kaɗan ba. To daga mutum ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu. A irin wannan shekarun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. A irin wannan shekarun su Abubakar da Umar galibinsu suka tafi. Galibinsu ba wanda ya kai shekara 70, 60, 60 da wani abu a nan suka tafi.
Kuma kowane mutum yana so, ba wanda yake son wai ya ce ga lokacin da zai mutu, kowa yana son tsawon kwana. Amma kai kanka ka san da cewa duk wanda ya wuce haka privilege ne, saboda galibin mutane haka suke. Sannan mutum ya ma fi son idan dai wato idan ya ƙara shekaru da yawa hankalinsa ko wata gaɓarsa za ta ragu, to gare ya tafi tun yana cin moriyar gaɓar. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma matti'na bi asma'ina, Allah ka sa mu ci moriyar jinmu, wa absarina, mu ci gaba da jin moriyar ganinmu kafin mu mutu, wa quwwatina, ƙarfinmu ya zama tun muna da ƙarfinmu ba mu gaza ba, a ce sai an yi maka, sai an ɗaga, sai an kwantar, ka yi magana ma ba a gane ba, ko mutum ya zo ya ruɗe ma ya fara maganar shirme, ko a ta magana bai amsa ba, ya zo ya kasa gane mutane, ‘ya'yansa ma ya kasa gane su. Wani ai kaga bai ci moriyar rayuwar ba, kuma rayuwar ta zo an rufe ta kirif, gashi yana duniya amma kuma 'yan duniya ma sun gaji da shi. To don Allah duk wanda ya kai shekara 60 ya nutsu. Shine ma'anar fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wannan shi yasa al-Imam an-Nawawi da ya kawo wannan babin da yake nuna yin ƙoƙari akan addini idan shekarunka sun yi, sai kawo ayar awalam nu'ammirkum wanda muka karanta ɗazu a sallah. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah zai tambayi duk wanda Allah ya bashi shekaru ya kai 60. Magabata suka fassara cewa awalam nu'ammirkum 60, ba na baka shekara 60 ba, so da duk wanda ya ba Allah ya bashi wannan, to lalle Allah ya gama ɗauke masa uzuri. Saboda cikan mutum ya yi hankali, a ce ya mallaki hankalinsa ya daina yaranta, shekara 40 ne. To ka yi shekara 20 a haka, ai Allah ya baka uzuri. Ka yi shekara 20 daga fita a yaranta, ka zama cikin layin dattijai. Idan ka kai shekara 40, sai ka shekara 20 kana haka, ai Allah ya gama maka. Me kake so? Sannan duk abin da ɗan adam zai iya cimmawa, in ka kai shekara 40, ka riga ka kai lokacin da kome mutum zai zama a shekara, in ka kai shekara 60, to ka kai yanda za a ce komai ma kana iya cimmawa. Akwai abubuwan da ɗan shekara 50 za a iya cewa wannan bai gama kaiwa dattijo ba, amma duk wanda ya kai shekara 60 fa, to in bai zama dattijo ba sai yaushe zai zama? Jama'a muna fahimta? To wannan sai zama shine nasihar da za mu cika wannan karatun da ita. Dattijai waɗanda Allah ya ba ku shekaru, ku gane cewa wannan baiwa ce ta Allah, wanda waɗanda suke matasa suna fatan Allah ya ba su irin wannan abu, suna fata su kai. Kuma duk dattijon da ya wuce shekara 60 ya dubi ‘yan uwansa waɗanda suka yi firamare da waɗanda aka haife su tare, ya ga da waɗanda suka rage da irinsa da waɗanda ba sa nan suwaye suka fi yawa. Duk ɗan shekara 60 ya san waɗanda suka tafi sun fi yawa sama da irinsa shi da ya rage. Galibin mutane suna tafiya ne daga tsakanin 30 zuwa 50 da wani abu. To kai ka kai 60, ka kai 70, me kake jira? Don haka duk wanda ya kai wannan ya fara shirye-shiryen lahira. Saboda a wannan lokacin abubuwan da suke yaudarar mutane, kai me zai yaudare ka? Ka kai shekara 60. Yanzu a shekara 60 ne zaka ce bari in fara neman kuɗi? Yanzu ka kai shekara 60 kuma kana matsa sai na hau kujera kaza. Ka kai shekara 60 kuma a daidai lokacin kana tunanin ya zan samu ɗaukaka, ya zan yi trending. Dan shekara 60 ai duba ruwansa da wayannan shirmen.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Ballantana ɗan 70, ballantana wanda ya wuce haka. Yanzu duk tunaninka shine ya za ka yi ka haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi, da Allah ya saukar masa da wannan sai ya gano cewa lokaci yayi, sai fara shirye-shiryen haɗuwa da Allah, sai zama kullum tasbihi, tahmidi, hailala. Don haka don Allah dattijai, zama a hira, zaman majalisa, zama duk wannan ba naku ba ne. Galibin lokacinka ya zama subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad. Rayuwarka duka ya zama haka. Ka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iya isanka, har ma ka daina kidayawa. Ka yi istighfari har ka daina kirgawa. Ka yi tasbihi, ka yi hailala, ka yi hauƙala. Ya zama rayuwarka da ita aka cika. To wannan shine idan mala'ika ya zo zai same ka a nitse, kuma wallahi a nitse za ku tafi. Idan ka yarda a wannan shekaru baka nutsu ba, To zaka ga wata irin mutuwa da 'yan uwanka ba za su so a ce irin haka ka mutu ba, sai dai su ɓoye, ba za su faɗi me ya faru ba. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.